Hey guys, a cikin wannan bidiyon za mu yi magana akan yanda za ku yi amfani da Work Connect Freelancing ku iya posting ɗin job ɗinku, ma'ana ku iya posting ɗin aikinku da kuma ya za ku sai course. Yanda za ku yi shi ne kai tsaye da farko ka yi searching ɗin ma www.workconnect.com.ng kamar yadda kuke gani haka. So kana searching za ka danna kan scrolling haka kai tsaye ka yi clicking, zai kawo ka directly cikin wato kamfanin freelancing na Work Connect. So abin da za ka yi idan kuka duba har izuwa ƙasa, za ku ga cewa akwai categories da dama waɗanda za ka iya zuwa ka yi posting ɗin skills ɗinka a kansu: web development, app development, web design, graphic and animation, su duk ga su nan. Za ka iya zuwa da cikin waɗannan kwasa-kwasan kowanne ka ɗora course ɗinka a ciki. Misali yanzu kun ga kamar yanzu akwai course biyu waɗanda suke active a ciki, sannan kana buƙatar ka ɗora wani. So abin da za ka fara yi shi ne za ka fara zuwa ka yi register as a beginner haka. So kana zuwa ka danna registration, za ka je ka cike waɗannan sunan lambobin register ɗin naka, ka sa name ɗinka da last name ɗinka, sunan mahaifi, ka sa user name ɗinka, ma'ana nickname ɗinka, sai email ɗinka, sai password, lambobin password ɗin su kai aƙalla ƙwara takwas. Bayan ka kammala sai ka danna wani ɗan tick da kake gani nan. So bayan ka danna sai ka danna kai tsaye kan clicking. So bayan ka yi wannan clicking ɗin shi kenan, kawai direct zai kai ka register, amma yanzu za mu je mu sign in domin mu kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sign abun nan. So idan kuka duba za ku ga misali nan wurin login ne da na abun nan. So yanda za ka yi shi ne idan kana so ka posta aiki, mu ɗauka yanzu misali ga shi wannan account ɗin nawa, bari mu shige shi yanzu. So okay, so kamar yanzu zan shige shi for now. After that idan na shige shi za ku ga ya bani tambarin avatar ɗin can da wani suna wanda kuke gani a ƙasa. So wannan sunan shi ne wanda zai baka in ka ga tambarin avatar ɗin nan, hakan na nuna ka yi done registration. So kai tsaye idan muka danna za ku ga yanzu haka muna a matakin sellers ne, masu saida course haka. Idan da za mu je misali kan dashboard ɗinmu sai mu duba, misali za mu ga ga sell items ɗin da abin da muka saida, misali ga kuɗinmu nan wanda za mu iya requesting ɗin withdrawing yanzu dangane da cikin wannan account ɗin. Mu danna kan withdrawing wanda insha Allah as soon za su iya abun nan. Kun ga sai an saita payout ɗin ma ban je na saita shi ba. So ga wurin da zan saita account ɗin nan, wannan kowane bayani zan sa in sa in tura musu sai in tura shi. So items kuma a na biyun shi ne items, wurin da za ka iya posta aiki. Misali yanzu kun ga ga ayyuka nan, so za mu iya danna add category ɗin nan. So kana danna kan add category sai ka nemi ya yi tsari da shi bidiyon da za ka posta tsarin shi yayi daidai da mene ne. Akwai masu email marketing, ba mu kai ga abun nan ɗinsu ba. So insha Allahu shi ma za a sa category ɗinsu. So misali kamar yadda kuke gani haka, za ku ga zaɓi, to me ya rage, me za ku danna a ciki? Misali yanzu a ce web and animation ne, irin course ɗin animation video haka, ko kuma skills ɗin da ya shafi hacking haka. So za ka iya zuwa ka danna nan. Misali yanzu mu ɗauki na hacking ɗin mu sa, sai mu tafi yanzu ciki directly. So idan muka tafi directly za ku ga nan guraren sun ba mu gurare da dama haka. Nan suna za mu sa ma abun nan ɗin sunan course ɗin, shi kuma nan kuma ɗan description ne za mu yi amfani mu sa. Idan muka danna nan kuma ƙasa za ku ga wato sub category ne, bidiyon ya shafi free method ne ko creating tools ne wanda ya shafi hacking tools haka, ko ilimin cyber security ko hacking skills. Ya danganta based on abun nan ɗinka. Yanzu idan muka ce mun zaɓi fannin cyber hacking skills, yana under part of cyber security misali, sai muka danna misali haka, muka danna version ɗin shi ko 1.9. Nan demo link ɗin za mu iya sa demo link ɗin TikTok, tagging kuma mu yi tagging ɗin ko Work Connect haka misali, ko kun ga duk abin da na sa in dai har na riga na wuce na tafi kawai kamar abun nan, kun gani, ya zan ce muku, kun ga duk abin da na sa, so duk zai tafi kawai. To kamar haka duk sunan da na tashi sawa zan sa nan guraren. Haka zalika idan na sauko ƙasa, bugu da ƙari bari na sauko ƙasa, za ku ga akwai wani guri da aka yi adding files. So a cikin nan za ka yi adding ɗin files ɗin da duk za ka ɗora a nan da nan da kuma nan. Nan ana so ka ɗauko ɗan bidiyo haka dai wanda za ka ɗora, ɗan introduction in kana da shi, wanda bai yi ƙasa da wannan ba. Sannan haka zalika nan kuma in za ka posta hoto, hoto ana son size ɗin shi ya kasance haka. So za ka iya zuwa misali in ma hoton in bai kai size ɗin shi ba haka ba ne zai iya baka matsala. Wannan ma haka ana buƙatar wannan size ɗin.
So idan kana da buƙatuwar akwai abunda baka gane ba, kana so ka danna resizing ɗin nan, to kawai da ka tashi za ka iya danna image resizer. So za ku ga wannan website ɗin imageresizer.com. So wannan site ɗin zai baku damar da za ku iya canza hoto, kun gane, ku canza mai size hoto kenan, kowane irin hoto ku canza mai size. Yanzu da mun danna nan zai ce mana uploading, za mu je mu yi uploading daga browser mu, haka yake ko a waya. So yanda tsarin nan yake kenan. Idan muka yi uploading har wannan, so a ƙasa za mu iya zuwa mu sa mai farashi haka misali bayan mun gama mun yi adding ɗin komai. Sannan wurin uploading ɗin shi wannan files ɗin da kuke gani a nan shi ne wanda course ɗinka yake a kai. Ya danganta, idan course ɗin za ka ɗora a can saman bai da yawa, za ka iya ɗora shi, idan kuma as external ne, ma'ana link ne kamar irin wanda suke bin private muna tura musu link, to za ka saka link ɗin a nan guraren. So wannan shi ne. Sai a nan guraren a wurin course ne, misali yanzu course za mu saida shi kamar 20,000 haka ko 15,000, za ka danna 15,000 as a misali wannan ɗinka a matsayinka na wannan regular license kenan, wanda mutum zai sayi course ɗinka guda ɗaya. Nan kuma extended license, kamar irin mutum zai sayi gaba ɗaya, zai subscription ɗin unlimited kayanka ne ko har sai ya gama koyo. So za ka iya sa su kamar 30,000 haka. So idan kuka duba za ku ga misali na sa 30,000. Shi ne nan guraren idan free ne za ka danna yes free kawai, kun gane, free ne kawai, zan danna free ne wannan. Sai suka ce in danna a misali, sai nan guraren ka ɗan yi reviewing ɗin message haka, wanda duk wanda zai saya ko ya saya zai je zai same shi kyauta. Nan kuma disable purchasing, in kana buƙatuwar ma wurin purchasing ɗin a nuna shi, ba a so a nuna shi, da an danna kawai ya wuce kan posting ɗin, so za ka bi shi ma ka danna. So sai mu danna nan haka, mu danna ɗan rubutu haka, sai mu tura. Idan kuma baya a part of na free ne, za mu danna kan haka kawai. So wannan shi ne kaɗan daga cikin yanda ake register a cikin wannan abun. Amma in kuka yi duba, ku riƙa duba da size ɗin nan, saboda shi zai iya baku matsala ku yi ta ɗorawa har ya ɓata muku rai. So wannan size ɗin duk suna ɗaya daga cikin abubuwan da za ku ɗan ba abun nan ɗinsu. So idan kuka duba duk za ku gani wannan size ɗin. Yanzu duk abin da na yi uploading a nan guraren zuwa zai ɗauko ya ɗoru. Misali kamar yanzu wannan, yanzu nan duk abin da ka danna a nan guraren kenan, ma'ana wurin kan upload ɗin nan za ka iya ɗora kowane abun nan kake so a ciki. Kowane misali yanzu hoto ne zan ɗora, bidiyo ne zan ɗora kamar yadda kuke gani haka, so zan bi in ɗora shi. Wannan shi ne yanda wato abun yake. Misali wannan bidiyon haka zan je in ɗora shi, za ku ga zai tafi haka, zai tafi ya ɗan yi abun nan daga ciki. So in yayi, kun ga ya saitu haka. To idan muka je wajen fannin nan guraren thumbnails ne, za ku ga zai bani shi, wanda kuma ba hoto ba ne shi. To thumbnails ɗin shi ne hoton da zai yi appearing a cikin wato abun nan ɗinka. Overview ɗin nan shi ne kuma wanda zai appearing a ƙasa. Misali wannan zai yi appearing a ƙasa, wannan kuma zai yi appearing a cikin wato dashboard ɗinka, wanda idan ka tura link ta shi zai tsaya. Nan kuma wannan shi ne bidiyo, misali sai mu danna kamar kan bidiyon haka, wanda kuma shi ne bidiyon da za mu ɗora a kai. Sai nan guraren in bidiyon da muka ɗauko muka ɗora a nan complete, wannan half ne muka ɗauko muka sa, za mu iya ɗora complete ɗin shi a nan, muna danna kan complete misali. So a nan guraren za mu zo mu ɗora shi. So kun gane? Amma as external zai fi gaskiya. To yanda tsarin yake kenan dangane da yanda za ka saita wannan kamfani ka fara poster job ɗinka akan farashi mai sauƙi. Sai ga masu ƙorafin sayen course su kuma, kana son ka san yadda za ka sayi course misali, to abin da za ka yi shi ne ba wani abu ba ne ba. Yanzu bari mu fita as a this wannan account ɗin, mu yi log out tukun. Yanda za ka yi kawai ka sayi course shi ne, misali yanzu ka shigo kawai directly za ka sayi wannan course ɗin na wanda za ka iya wannan ko za ka yi wannan ko yanda za ka koyi hacking skills. So idan ka tashi za ka shiga kai tsaye, wanda kana shiga akwai, kun san abin da na gaya muku na regular da kuma extended ɗin nan. Kaga kun gani, for unlimited project, wannan kuma for one project. So za mu iya zuwa haka mu yi scrolling, muna danna kan scrolling, ga wurin buy nan, ga add to cart nan. So idan buy za mu yi directly kawai za mu iya danna buy. Nan kuma akwai introduction da za mu ɗan
Shin ko ka san za ka iya koyon
Shi wannan amfanin shi ya biyo ya yi appearing a baya ne domin ya ɗan yi maka jawabi dangane da abun nan ɗin naka, like shi ma description ne kamar yadda kuke gani mun post wannan description ɗin a ciki. So kai tsaye kawai za a danna kan buy, kana danna kan buy ɗin nan, so abin da za ka yi shi ne kawai za ka zo ka danna kan register haka nan. So idan kana da register ne kawai za ka yi login ɗinta, amma in ba ka da register za ka danna kan sign up ɗin nan ka biyo wannan procedure da na gaya maka. So amma yanzu misali ni yanzu muna da register yanzu, so zan iya zuwa misali in danna, bayan na danna directly Za ku ga na dai tsaya still gurina ɗin nan inda nake so. Zan danna kan buy now ɗin nan.